Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Har kullum sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da shiri a cikin wannan tasha mai albarka. A gaskiya muna godiya ƙwarai da addu'o'i da 'yan uwa suke mana. Allah shi ƙara ba mu kariya da dukkanin sharri, ya tsare mu, ya tsare zuriyar mu, ya sa mu gama da wannan duniya lafiya. Na tsokano abin da kuma zai zamanto ya samu tambayoyi. To ila hal dai Allah dai ya taimake mu, kar kuma ya gajiyar da mu. Abin da ya shafi gyaran fatar jiki, to akwai wanda suke fama da tabbai, tabo, ko mutum ya taɓa yin ƙuraje ɗin ko ƙazuwar ko wani abu haka, sai ya zamanto tabban suna jikin shi gaba ɗaya, wasu kuma a fuska kawai. Ya yi pimples ko wani abu haka makamancin haka, tabbunan sai ka ga musamman mata. To ga masu fama da matsalar tabbo, wato tabbai haka, ba za a samu wasu ababe ne wanda za a yi amfani da shi. Ga mai fama ga tabbai wanda ya shafi jiki, za a samu ma'ul kal babban, sai a samu kamar cokali ɗaya, sai a zuba shi a cikin ruwa kofi 2, sai a tafasa ruwan. So ruwan in ya huce sai a riƙa goge jiki da shi, ya zamanto kamar shi ne mai, amma ba man shafawa ba. Shi mai ana shafawa ne, shi ko wannan a dangwala zaki, duk inda tabban nan suke sai ki riƙa gogawa a jiki, sai a ci a gaba da wannan. Insha Allahu in dai aka ci gaba da yi, to za a nemi wannan tabo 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 ɗin a rasa. Ga kuma wanda take fama da tabbai na fuska, wanda kawai iya fuska ne, tabo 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 na ƙuraje, to za ta nemi ababe guda huɗu zuwa uku. Da farko za ta samu lemun tsami, lemun tsami kamar guda ɗaya, sai ta matsa ruwan shi. Sai a samu man zogale, man zogale shi ma ɗan daidai gwargwado haka kamar cokali ɗaya. Sai a samu man darbejiya shi ma haka sai a zuba. Sai a samu farar wuta, farar wuta kuka je wajen ƴan koli sun san me farar wuta. To farar wuta za a ɗan ebe ta da ƙillan kaɗan za a zuba ta saboda tana da zafi. Sai a cakuɗa. Bacin an cakuɗa sai ya zamanto duk inda tabo yake a jikin fuskanki sai a ɗan riƙa dangwala ana gogawa. Duk inda tabo yake na wani ƙurji ko wani abu sai ki riƙa dangwala kina gogawa, kina gogawa, kina gogawa, kina gogawa. Shi ma sai ki bar shi in kin goggoga haka. Shi ba gogewa ba kamar wancan na jiki. Shi wancan na jiki sa ake auduga zaki sa ko ma ki goggoge. Shi ko wannan shashafawa zaki a gurin, sai ki bar shi kamar na ɗan minti 5 ko minti 6. Yawwa, sai ki wanke. Insha Allahu maganar tabo na jikin fuska za a yi bankwana da shi. Muna muku fatan alkhairi da fatan ka manta da subscribe da sharing da comment da kuma a danna ƙararrawa. Sai kun ji ni a wani mako.